Jama'a barkanku, ɗimbin gaisuwa mai tarin albarka.
Ana ci gaba da zaman ɗarɗar a wasu sassan jamhuriyar Nijar bayan wa'adin da ƙungiyar ECOWAS ta baiwa sojojin ƙasar na mika mulki ga farar hula ya cika a yau Lahadi, yayin da wasu masharanta ke cewa ga alama ƙungiyar bata yi shirin yaki da Nijar ba. Kasancewar ƙungiyar ta yi barazanar afkawa ƙasar da yaki matuƙar sojoji suka yi kunnen kashi, yasa har yanzu jama'ar ƙasar ke zaune cikin fargaba da kuma rashin tabbas kan abin da zai iya faruwa. Sai dai kuma masu sharhi da kuma sanya ido kan wannan dambaruwar na ganin cewa har yanzu ECOWAS bata yi shirin da za ta iya farmaki yaki da jamhuriyar Nijar ba, don haka wannan ikirari ne kawai. Ko da yake har yanzu gwamnatin sojin ƙasar na ci gaba da fuskantar matsin lamba daga manyan ƙasashen duniya kan ta mika mulki ga hambararren shugaban kasa Muhammad Bazoum. Tuni sabuwar gwamnati ta Nijar ta nemi taimako daga kamfanin sojin haya na Rasha a daidai lokacin da wa'adin ƙungiyar ECOWAS ta ɗiba mata ke cika a Lahadin nan. Ɗaya daga cikin jagororin juyin mulkin, Janar Salifou Mody ne ya gabatar da wannan buƙatar neman agajin sojoji na yayin da ya ziyarci makwabciyar ƙasar Mali. Duk da barazanar da aka yi musu, jagoran juyin mulkin mai shekara 59, Janar Abdurrahmani Tiani, wanda ya samu horon soji a ƙasar Faransa, ya ce gwamnatin mulkin soji ba za ta ja da baya ba, har yanzu suna nan kan bakarsu ta jan ragamar mulkin ƙasar.
Jama'a barkanku, ɗimbin gaisuwa mai tarin albarka.